Bayan da Ibraniyawa suka bar Masar, ƙasar bauta, suka zauna a ƙasar da Ubangiji ya yi musu alkawari. Ubangiji ya zaɓi Saul ya zama sarkin mutanensa, amma cikin sauri Saul ya manta da maganar Allah ya kuma yi wa Allah rashin biyayya. Wannan ya sa Allah ya yi niyyar hamɓarar da shi ya kuma maishe da ikon ga wani mutum daban, wani wanda zuciyarsa take daidai take kuma a shirye ta bi shi. Ta haka ne Allah ya zaɓi sabon sarki. Ya aiki annabi Sama'ila wurin wani mutum mai suna Yesse mai ‘ya'ya takwas. Ubangiji ya ce wa Sama'ila, "Idan ka isa can zan bayyana maka ko wane ne a cikin ‘ya'yan da na zaɓa ya zama sarki." Sa'ad da Sama'ila ya haɗu da Yesse, Yesse ya kawo babban ɗansa na fari. Sama'ila kuwa ya ga yaron kyakkyawa ne mai asali kuma ya yi tunani a ransa cewa lallai wannan ne Ubangiji ya zaɓa. Amma Ubangiji ya ce masa, "Ya Sama'ila, kada ka bar kamanninsa ko tsawonsa ya yaudare ka, don ba shi ne na zaɓa ba. Ni ba na ganin abubuwa kamar yadda mutum ke gani, mutum yana kallon abubuwan da ke fili a bayyane, amma ni ina kallon zuciya ne." Yesse ya kawo wa annabin ɗansa na biyu, amma Sama'ila ya gaya masa cewa ba wannan ne Allah ya zaɓa ba. Haka kuwa ya kasance ga kowane ɗayan ‘ya'yan Yesse bakwai. A ƙarshe, Sama'ila ya tambayi Yesse, "Waɗannan su ne ‘ya'yanka duka? Ba ka da wasu sauran ‘ya'ya maza?" Sai Yesse ya ce, "Akwai autansu har ila yau wanda yake kiwon garken tumaki yanzu." Annabin ya ce, "Ka aika wani ya kawo shi, saboda ba za mu ci abinci ba sai ya zo a nan." A sa'ad da Dawuda, wanda yake launin ja, kyakkyawa da ido mai haske ya zo, Ubangiji ya ce wa Sama'ila, "Tashi ka shafe shi da mai, alamar cewa wannan shi ne na zaɓa ya zama sarkin jama'ata." Sama'ila ya yi daidai kamar yadda Allah ya faɗa masa. Tun daga wannan lokacin, Dawuda ya cika da Ruhun Allah da kuma iko. Wane ma'auni ne Ubangiji Allah ya yi amfani da shi a sa'ad da yake zaɓen Dauda? Menene bambancin da ke tsakanin yadda Allah yake hukunta tsakanin mutane da yadda mutum ke nasa hukuncin a tsakanin mutane? Kai fa, wane ma'auni ne kake amfani da shi don tantancewa ko hukunta mutane?